Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
محمد نبينا بنور هادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da gidan Rediyo Freedom muryar jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda kan zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a. Sai da Yarno Kutama ke farin cikin sada ku da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ke amsa tambayoyin da masu sauraro suke turowa. Habib Ja'far Madobi shi ke karanta waɗannan tambayoyi. A yi sauraro lafiya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Idan aka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cikin sallah, zan iya yi masa salati? Me yau hukuncin wanda yake wulaƙanta mahaifiyarsa saboda matarsa?
Matsayin uwa shine ita ce ta haife ka, sannan ta zo ta shayar da kai, ta rene ka, ta yi maka tarbiyya har ka girma, har wata ta ganka bayan ka girma ka isa aure, wata ta ganka ta ce tana so ka aure ta. Kaga ai batun ma ka haɗa ta da babarka bai taso ba.
Wai haka ne idan za a haɗa salloli biyu, ta biyun ba a yi mata kiran sallah? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بنور هادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kafin mu shiga cikin shirin, malam zai fara da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirori da ya kamata mutum musulmi ya lazumta a rayuwarsa, kamar dai da suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim, inda a yau insha Allah malam zai koya mana addu'ar da ake yi bayan an idar da sallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Zikiri da addu'a abu ne da yake da mahimmanci a rayuwar musulmi. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa gabaki ɗayanta zikiri ce. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana nau'o'i da dangogin zikiri daban-daban da za mu dinga yi a lokuta daban-daban domin ƙara samun kusanci da Allah da ƙara samun nutsuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. A cikin sallah akwai zikirori daban-daban. Wani zikirin ana yin sa ne a ruku'u, wani zikirin a sujjada, wani zikirin bayan an ɗago, wani zikirin tsakanin sujjada da sujjada, wani zikirin a cikin du'al istifta ake yin sa, wato addu'an buɗe sallah, wani zikirin sai an yi attahiyya, an yi salatin annabi kafin a sallama ake. To bayan an yi sallama ba mutum kawai tashi zai ba, akwai addu'o'i da zikiri da annabi ya koya mana bayan an yi sallama daga sallah, kafin mutum ya tashi daga inda ya sallan nan, ya yi waɗannan zikirori, ya waɗannan addu'o'i waɗanda ake yin su bayan an yi sallama daga sallah. Daga cikin wannan addu'o'i akwai mutum ya yi istighfari ƙafa uku, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan mutum ya wannan addu'a ƙafa ɗaya, ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan ƙafa ɗaya ake istighfari ƙafa uku, a yi wannan addu'a ƙafa ɗaya. Sannan sai a yi wannan addu'a ta gaba ita ma ƙafa ɗaya. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Wannan ita ma ta zo a hadisin Bukhari da Muslim. Bayan an yi sallama ana karanta ta kafa ɗaya. Mutum ya ce ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Mulki ya tabbata gare shi shi kaɗai, godiya ta tabbata a gare shi, shi mai iko ne bisa komai. Allah babu mai hanawa ga wanda ka bawa, babu mai bayarwa ga wanda ka hana, kuma ma'abocin wadata, wadatarsa ba za ta amfane shi ba zuwa gare ka in ba aikin alheri ya da ita ba.
Sai sake yin wannan zikirin kafa ɗaya, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-dina walau karihal kafirun. Sai kuma ya wannan zikiri shi kuma kafa 33, subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah sau 33, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar sau 33. Kaga 33 sau uku ya zama 99.
Ɗari ba ɗaya.
Ɗari ba ɗaya. To cikon ɗayan sai ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kaga wannan yayi 100 kenan daidai. Ko kuma yayi subhanallah 25, walhamdulillah 25, wallahu akbar 25, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir shi ma 25. Kaga dai an samu 30 din. To sai ya qul huwallahu kafa ɗaya, ya qul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya, ya qul a'udhu bi rabbin nasi kafa ɗaya. Idan bayan azahar ne da la'asar da isha. Idan ko bayan magariba ne da asuba, sai ya qul huwallahu kafa uku, ya qul a'udhu bi rabbil falaq kafa uku, ya qul a'udhu bi rabbin nasi kafa uku, sannan yayi ayatul kursiyu kafa ɗaya. To wannan su ne zikirori da ake yi a bayan sallah. Sannan akwai bayan sallah asuba da bayan sallar magariba ana yin wannan zikirin kafa goma goma. Bayan mutum ya yi sallah asuba sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Haka bayan ya yi sallah asuba, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Sannan bayan sallah asuba ma bayan mutum ya yi sallama sai ce Allahumma as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ita wannan addu'a ana yin ta ne bayan an yi sallar asuba. Sai kai wannan addu'a ka roki Allah, kana yin sallama in kai istighfarin can kafa uku sai kai wannan addu'ar: Allah ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki na halal da kuma aiki wanda Allah zai karɓa, wanda zaka karɓa. Kaga aiko Allah baka ilimi mai amfani, ya baka arziki na halal, kuma kai aiki Allah ya karɓa, ai mutum ya gama arzikin duniya da na lahira a ciki.
Gaskiya ne.
To wannan su ne addu'o'in da suka zo waɗanda ake yi bayan an sallame daga sallah.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya amsa addu'o'inmu, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Za mu fara da tambayar da ta fito daga Hamza Mit da ke Gaya a jihar Kano. Ya ce sun samu saɓani ne da abokinsa akan wani abu da bai kai ya kawo ba. Ya ce wajen sau 5 kenan yana yi masa magana ya ƙi kula shi. Menene hukuncin yin haka?
To idan rashin jituwa ya shiga tsakanin musulmi da musulmi har ta kai ɗaya ya yi fushi, to ɗayan wanda ya san shi ya yi ba daidan ba sai ya ba shi haƙuri. Idan ka ba shi haƙuri bai haƙura ba, to kaga ka sauke nauyi na ɗaya. Nauyi na biyu shine sai ka nemi ka ga wani ya shiga tsakaninku. Ka je ka samu wani ko malaminku ko ɗan uwanku ko babanku ko maƙocinku ko wani dattijo da ake ganin ƙimarsa a unguwarku ko a yankinku. Sai ka gaya masa abokina wani da muke abota da shi, wani abu ya faru na masa ba daidai ba kuma na nemi ya yafe bai yafe ba, ina so da Allah ka kira shi ka ba shi haƙuri kuma ka sulhunta tsakaninmu. To kaga in aka yi wannan, kaga an samo kan matsalar. Sai kaga kuma sai a ja layi abin duk da aka san ana yi wanda yake kawo wannan rashin jituwa da ko rashin fahimta ko yake kawo wannan matsalar, sai a daina yin sa don a zauna lafiya.
Daga Zainab Ɗanmani ta ce menene hukuncin wanda yake wulaƙanta mahaifiyarsa saboda matarsa?
To, kaga mata da mahaifiya ai ba kishiyoyin juna ba ne. Uwa matsayinta daban, mata ma matsayinta daban. Matsayin uwa shine ita ce ta haife ka, ita ta ɗau cikinka aƙalla wata 9, tana mutsu-mutsu da raɗaɗi da zogin ciki. Kuma ta zo ta haife ka wajen haihuwan nan ta tsallake siratsin Ko ka mutu ko ta mutu ko ku mutu ko ku yi rai bayan wahala da tsanani. Sannan ta zo ta shayar da kai, ta rene ka, ta yi maka tarbiyya har ka girma, har wata ta ganka bayan ka girma ka isa aure, wata ta ganka ta ce tana so ta aure ta. Kaga ai batun ma ka haɗa ta da babarka bai taso ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kada ka kuskura ka rena babarka saboda matarka, kuma kada ka yadda a shiga tsakaninku da babarka. Ka kuma ka kuskura rigima ta ɓarke tsakanin matarka da babarka. In kuma ta faru, ka yi ƙoƙari ka sulhunta, ka daidaita, a kuma ita uwa uwa ce, in dai ba ita ce ta ƙarara mai laifi ba. Ana ko ta rana sai ka ga uwar sai ta sako da kujerarta ta uwa, ta dawo kamar kishiya, kaga tana rigima matar ɗanta.
Matar ɗa.
Har yarinyar tun tana haƙuri, tana juriya, tana kai zuciya nesa, tana kiyayewa, har ta zo ta fara gunaguni, har ta fara mai da amsa. Sai kuma a ce kuma an rena uwar miji, bayan uwar miji ne ita ta fara rena kanta, ta sakko daga matsayinta na uwa da zaki ɗauki da yaron da yarinyar duka ‘ya'yanki ne. Kaga a lokacin haka ya kamata uwa ta mai da kanta.
Gaskiya ne.
Amma ba ki sakko kina rigima da ita har ta rena ki ba, ko kuma ke ki ɗauki gabaran cewa sai kin raba tsakanin miji da babarsa, alhalin baban nan tasa ta fi ki daraja sau miliyan, kuma sannan ba ku da wata alaƙa an ba girmamawa da mutuntawa da darajawa da kimantawa ba. Saboda haka babu rigima tsakanin uwar miji da mata. Wannan ta tsaya a matsayinta na uwa, wannan ta tsaya a matsayinta na mata, kuma uwa ta ja girmanta, ta ja darajarta, ta daina shiga cikin harkokin yara, musamman yaran wannan zamanin.
Haka.
Kuma ta ɗauki waɗannan a matsayin duka ‘ya'yanta ne wanda za ta iya kiransu ta yi musu faɗa, ta kuma nuna musu abin da ya dace. Ke kuma in har za ki iya wa babarki da ta haife ki reni, to ai wannan ta haifi mijinki ne, ita ma babarki ce, kuma sai da ta haifa kika gani kina so kika aura. Bai kamata tsiwarki da rashin kunyarki da fitsararki ta haɗa hadda babar mijinki ba.
Haka.
Ya kamata ki ɗauke ta uwa, kuma yadda kike haƙuri da babarki, ita ma ki haƙuri da ita. Yadda kike girmama babarki, ke ma ki girmama ta. Yadda babarki in take miki abin da ya dace da wanda bai dace ba, kuma duk ki haƙura, ita ma ki lallaɓa ta a zauna lafiya. Ki yi ƙoƙari ki nemi haɗin kanta, ki nemi soyayyarta, ki nemi zaman lafiya da ita, domin tana da wani iko a kan mijinki, ko da ke kina gabata da iko a kanki, ba ta haife ki ba, amma tana da iko akan wanda yake da iko a kanki.
Haka.
Shi yasa aka ga wata in ta fushi ma sai ta kira ɗan ta ce, idan baka saki matan nan ba, ba ni ba kai. Kaga tana son ta nuna iko ne, ba wai sakin take so ai ba, amma tana so ta nuna mata in za ki rena ni, ni ma kuma ina da wata fawa da zan iya tilasta ɗana ya rabu da ki.
Gaskiya ne.
Kaga shi ɗaya ya shiga tashin hankali, yana son matarsa, in ya sake ta ya shiga damuwa, in bai sake ta ba ya shiga damuwar babarsa da take so ta ɓata da shi ko ta fushi da shi ko ta la'ance shi. Saboda haka a yi ƙoƙari a daidaita, a daina rigima tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu wanda kowa da darajarsa.
Na'am. Daga Abbas da ke Jama'are ya ce wai haka ne idan za a haɗa salloli guda biyu, ta biyun ba a yi mata kiran sallah sai dai a tada iƙama kawai?
Eh, haka dai ya tabbata cewa kiran sallah ɗaya ake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a Muzdalifa, ya haɗa sallah a Arfa, amma kowanne kiran sallah ɗaya aka yi, aka yi iƙama guda biyu.
Wannan kuma cewa yana da cutar sikila kuma tana hana shi yin azumi, me ya kamata ya yi?
Sai ya dinga ciyarwa, wanda duk yake da ciwon da ba mai warkewa ba ne a kusa, da yaƙini ko da zato mai rinjaye, to idan ya sha azumi saboda wannan ciwon, sai ya dinga ciyar da miskini mudu ɗaya a bakacin azuminsa ƙwaya ɗaya. Miskini 10, azumi 10.
Haka ne. Wannan ya ce daga Tudun Fulani, don Allah malam ya jan hankali akan fifita wasa akan addini da waɗansu matasan suke yi.
Ai wasa kuma an ce addini. Kaga wasa ana yin sa ne don nishaɗi ko don ɗebe kewa ko kuma don neman kuɗi. To kaga shi kuma addini ana yin sa ne don a samu tsira a duniya da lahira. To kaga bai kamata ana wasa a yi wasa kuma da addini ba. Abin da yake nufi, watakila za a tada sallah, amma a lokacin an sa wani match a gidan talabijin tsakanin wata ƙasa da ƙasa, ko wani kulab mashahuri da wani kulab mashahuri na ƙwallon ƙafa.
Na ƙwallon ƙafa.
A lokacin da aka sa bal ɗin nan yayi daidai da lokacin da za a tada sallah a nan. Shi kuma wannan yana ga yayi alwala, ya je ya shiga masallaci ya nafila, ya jira liman ya zo a tada farilla. A gama sallar farilla a yi addu'o'i a koma wajen bal ɗin nan, an yi nisa, wataƙila ma an ci wani kulab ɗin, ko kuma kulab ɗin da yake so ya ci ya ci, Ko kuma kulab ɗinsa an ci kulab ɗinsa. To kaga a lokacin hankalinsa ko ya je masallacin yana nan yana jin sakamakon bal ɗin nan yaya kaya. To wannan sai kaga matasa sun yi ƙememe, sun yi mursisi, suna ji ana kiran sallah sai kaga sun ki zuwa sallah ɗin har sai an gama. Akwai lokacin da ma lokacin sahur zaka ga an sawo bal ɗin ana azumin nan, ko daidai lokacin ana sallah asuba. Kai akwai wani match ma da aka taɓa sawa a can, mu kuma sai ya dace nan da lokacin za a tafi sallar juma'a. Haka nan kaga matasan nan duk waɗanda suke sha'awar wannan ƙwallo suka ma ba su ma ji sallar juma'an ba, sun tsaya kallon bal ɗin su kawai. To irin wannan shi ake gudu. Kaga abu daga wasa kuma ya wuce wasa, ko kuma a ce abin ya haddasa gaba, ko an yi faɗa, ko kuma an yi caca. A ce to shikenan, sa 10,000 sa 10,000, kai kana goyon bayan Manchester, ina goyon bayan Chelsea, to ka sa 10,000 sa 10,000. Idan Chelsea ta cinye Manchester, shikenan ka cinye 20,000 da nawa da naka. Idan ni ko Manchester ta cinye Chelsea, to ni kuma na cinye maka 20,000. Kaga nan caca ce, an sa caca, kaga kuma caca haramun ce.
Gaskiya.
Ko kuma sannan tsakanin yan goyon bayan da yan goyon bayan ai rigima, a jiwa wani ciwo ko a jiwa wani rauni. Dama wannan su ne, ita bal ɗin ba ita ce laifin ba. Waɗannan abubuwan da suka kewaye ta su ne suke sa ta ta koma laifi. Amma bal akan kanta wasa ce kawai na motsa jiki, tsalle-tsalle ne da guje-guje da harbin roba da ƙafa. Ka gani, amma abin da ke shigowa na ƙin karatu, ƙin zuwa makaranta, ƙin zuwa aiken iyaye, ƙin kula da sallah, haddasa gaba, shigar da caca. Waɗannan abubuwan su suka zagaye abin suke ɓata shi. Za ka wajibi ne mutum ya san in ana wasa, lokacin da iyayenka suka kira ka don kai musu wani aiki, ko lokacin tafiya makaranta yayi, za ka tafi makaranta ko ta addini ko ta zamani, kaga an kai karatun ma kafi daraja. Ko kuma an kira sallah, za a tada sallah, tunda tana da lokacin da ba a so ya wuce ba a yi ta ba. Ba kamar sauran ibadu ba ne, wasu zaka ga lokacin su ba kullun kullun ba ne, amma ita sallah kullun kullun ce. To kaga bai kamata a kira sallah mutum bai je yayi ba.
To a irin wannan yanayin idan aka samu wanda son bal ɗin ya shige shi sosai, gashi za a fara bal ɗin kuma ga lokacin sallah yayi. Ya tabbatar idan ya je ya fara sallar ba zai samu cikakkiyar natsuwa da ake buƙata a sallar ba. Yayi ta hakan nan dai ba tare da natsuwan hankalinsa ya kwanta ba, ko dai ya zai yi irin wannan?
Haka zai je ya sa nutsuwa, ya je ya to tunda za a ce in ba ka da nutsuwa ka kin sallah. Ai ko da nutsuwa ko babu, wajibi ne ka je kai wannan sallar. Ka yi dai ƙoƙari ka sa nutsuwar, ka tara hankalinka akan sallar, in ka gama sai ka koma ka je kai ta kallon ka. Amma dai kada kallon, mu abin da muke kalubalanta, kada kallon ya hana yin sallar, ko kallon ya yi tasiri akan sallar, ma'ana a gaggauta ta don a koma wajen bal ɗin. Ita bal ɗin tana da lokaci da sai yayi ake farawa, sai yayi ake gama. To kaga ita ma bal ɗin an sa mata lokacin farawa da lokacin karewa.
Ballantana sallah.
Balle kuma sallah. Kaga yadda baka son wancan lokacin ya tsere, shi ma wannan lokacin da Allah ya dora maka baya so ya tsere ba kai ba. To sai mutum ya fito a nitse ya zo ya sallah, in ya so in ya koma ko an masa rikodin ko kuma a bashi labari cewa dai ana nan ana ta fafatawa.
Allah ya sai. Akramukallah, wannan ta ce idan tana cikin yin sallah ta ji an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ta iya yi masa salati? Daga Sadiya bakin Dogo Kaduna.
To malam mai Akhdari Allah ya masa rahama ya ce wanda ya jiyo sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa salati, ko yana cikin sallah ne, ko da mantuwa ko da gangan ko ma yadda, babu laifi a kansa in kai wa Annabi salati. Saboda umarni ne na Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah da mala'iku suna wa Annabi salati. Ya ku masu imani, ku yi masa salati da sallama sallamawa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya jiyo suna na an ambaci sunana bai min salati ba, an dirmuza hancinsa a cikin ƙasa, ma'ana an halaka shi ko an ƙasƙanta shi. A wata ruwayan, duk wanda ya ji an kira sunana bai min salati ba, Allah in ya kai shi wuta ya kai shi ƙasa, can ƙurya ƙasa. A wata ruwayan, mafi rowan mutane shine wanda ya ji an kira suna na bai min salati ba. Albakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci na gaske shine wanda aka ambace ni a gurinsa, ya ji an ambaci sunana an ce Muhammad, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. To da haka malamai suka ce ko mutum yana cikin sallah ko yana ban ɗaki ko ina yake, In ya ji ambaci sunan Annabi, idan gurin da ake magana ne sai kai a fili. Idan gurin da ba a magana ne sai kai masa a zuciya. Kama a cikin sallah sai kai salatin a zuciya. A cikin banɗaki sai kai a zuciya. Duk guraren da ba a son a ɗaga a fito da murya, to a nan sai kai wa Annabi salati a cikin zuciyarka.
In an ce a zuciya ba tare da bakin mutum ya yi motsi ba kenan?
Yawa, baki mutum bai motsi ba, amma a cikin zuciya ce sallallahu alaihi wasallam. Ai da zuciya da fili a wajen Allah duka ɗaya ne.
Haka ne.
Alimun bi zati sudur. Allah ya san kawa Annabi salati amma a zuciyarka kai, kuma aikin zuci ma ai yafi ikhlasi wata ran akan aikin baki. Kuma aikin ma da aka yi shi a baki ba a yi shi a zuciya ba, ai ba shi da inganci kamar wanda aka yi a zuciya ma ba a yi a baki ba.
Haka ne. Daga M Rabi'u da ke Nasarawa Kaduna, ya ce Malam Allah ya saka muku da alkhairi domin mun fara ganin canji. Kasuwar bokaye ta fara mutuwa sakamakon wa'azin da kuke yi.
To alhamdulillah mu ma mun ga alamar haka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa. Ijtanibu sab'al mubiqat. In an ce al-mubiqat shine abin da zai jefa ka cikin halaka. A ce aubaqahu, ya halakar da shi, ya tabar da shi, ya jefa shi cikin musifa. To Annabi ya ce waɗannan laifuffuka guda bakwai idan al'umma tana yin su to ta faɗa cikin bala'i. Da aka ya ce a nisance su, kada a samu mutum yana yin bakwai ɗin shi kaɗai, ko yana shida, ko yana biyar, ko yana huɗu, ko yana uku, ko yana biyu, ko yana ɗaya. Wani kuma an jarabce shi waɗannan laifuffuka guda bakwai ba wanda baya yi. Wani kuma an jarabce shi da wani shashi na waɗannan laifuffuka, yana yin wasu daga ciki baya wasu. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Sai sahabbai suka ce wa ma hunna ya Rasulullah, menene waɗannan zunubai guda bakwai masu halakarwa? Sai ce al-ishraku billah, haɗa Allah da abokin tarayya a wajen bauta. Wannan shine babban laifi na farko. Sai ce wa sihir. Laifi na biyu shine tsafi. Tsafi ana yin tsafi ne da manufofi daban-daban. Daga cikin manufofin matsafa da waɗanda ke zuwa yi musu tsafi shine neman duniya, neman kuɗi, neman mulki, neman sarauta da kuma neman ɗaukaka. Ko kuma mutum ya samu waɗannan ɗin yana son a kare shi daga maharan da suke neman irin wannan gurin nasa. To sai a ce masa ga tsafe-tsafen da za a je a yi. Mafi yawa kuma tsafi za ka ga wulaƙanta wani abu mai daraja ne a cikin tsafi. Kamar a ce a rubuta Ƙur'ani da jini, ko a je a yayyaga, ko a zuba a bola, ko a zuba a masai, ko a daina sallah, ko a yanka wata dabba mai kama kaza, ko a yi wani turare, ko a kira sunan aljanu, ko a ɗebi jinin al'ada a haɗa da kaza. Duk da zaka awa ne na ƙazanta, na najasa, na datti, na wulaƙanta abu mai daraja. Da a cikin nan tsafe-tsafe wasu maganganun da baka fahimta me ake cewa, wasu surkulle ne da wasu maganganu da su ba larabci, su ba turanci ba, su ba Hausa ba, su ba yarbanci ba, ba kowane yare ba ne, kawai na masu aljanun ne suke da wannan wasu turarruka masu wari, masu ƙyanƙyami da zaka ga duk ana harhaɗawa a ciki. Za ga bokan cikin tashin hankali da rashin kwalliya da rashin tsafta, kuma sai yayi wata sufa duk mai ban tsoro. To duk irin waɗannan abubuwa na tsafe-tsafe, wani ana yin tsafi dan a kashe wani, ko dan a cutar da shi, ko dan a samar ciwo, ko dan a duk gashi nan iri-irin tsafe-tsafe. To Annabi ya ce duk al'umman da ta shiga wannan laifin to ta halaka. Sannan sai ya ce da kisan kai, wa qatalun nafs, kisan kai yana cikin waɗannan mugayen laifuffuka. Sai ya ce wa akalun riba, da kuma cin dukiyan kuɗin ruwa, wa akalu malil yatim, da cin dukiyan marayu, wa tawalli yawmuz zahab, da gudu a ranar yaƙi, wal qazful muhsanatil ghafilatil mu'mina, da kuma yin ƙage da sharri da ɓata suna ga katangangun mata, ga falalu muminai waɗanda ba sa laifi, a ƙirƙiro laifin a ɗora musu. To waɗannan abubuwan guda bakwai duk wanda yake yin su ya halaka. To kaga yawan faɗakar da mutane wannan, Allah ya taimaki mutum ko mace ko namiji ko babba ko yaro ya fita daga hanyar matsafa ya kama hanyar addu'a da zikiri da zuwa Maka addu'a, ya tafi Madina ya ziyara, duk mutum ya kama Allah to ya riga ya fita daga sharrin bokaye.
Allah ya samu dace, amin. Mai sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin tambaya mabudin ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa fahimta kuma muna aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara, amin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
سطع في المدينة.
Alhamdulillah, mai sauraro, shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi kenan aka saurara, wanda ya zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Radio Freedom Murya Jama'a. Ga masu turo da nasu sakonnin a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, za su iya turowa akan waɗannan lambobi: 08046890050 ko kuma 07026000088, ko kuma a turo a saƙon yanar gizo tambayoyi@yahoo.com. Shirin da hukumar gudanarwa ta gidan Rediyo Freedom Murya Jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda ya zo muku daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom Murya Jama'a. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo. Habib Jafar Madobi shi ya karanta waɗannan tambayoyi. Sai Haruna Kutama ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
من.